Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Biki fa ya zo, ana ta shirye-shirye, hidima, kowa ka gani yana cikin farin ciki. Duk wata al'ada da suke yin ta an yi a cikin ɗaurin auren nan. Don haka aka yi kamu yau, sai dai amaren duk suna cikin damuwa, kowa yana fargabar mijin da zai tarar, musamman ma wanda za ta kasance matar Ya Mahmud. Washegari aka yi ƙauyawa sai kuma Arabian Day. Komai ya ƙayatar, amare suna ta shan ƙamshi da gyara. Sun yi kyau har sun gaji. Yau ne aka yi launching amma Ya Mahmud bai je ba. Yaya Suraj ne kawai ya je, sai ya shiga tsakiyarsu. Su kuma suna gefen shi na hagu da dama. Haka ma wajen dinner Ya Mahmud bai je ba, zama suka yi kamar a wajen launching ɗin. Washegari aka tashi da shirin ɗaurin aure. Sai dai abin haushin har aka ɗaura mai Abdul bai barni na fita ba. Wai yau a gida zan wuni. Gaskiya na ji haushi sosai, na so a ce na je na ci wacce ce amaryar Yaya Mahmud tunda ni ma kaina ban sani ba. Za a ɗaura ne tun da wuri, ni kuma ban samu damar halarta ba. To ya zan yi? Dole haka na haƙura da ɗauko muku rahoto. Sai yamma da ta yi na je, amma fa ba don ku ba da ba zan je ba. Sanda na iso su Nur suna harabar gidan, sun ci kwalliya da wani ɗan uban lace sky blue. Doguwar riga ce an naɗe musu kai da dark blue ɗin ɗankwali. Sarƙar wuyansu ma dark blue ce ta zallar duwatsun tsakiya an ratsa su suma da sky blue. Hannunsu ya sha awarwaro da zobuna masu matuƙar kyau da tsada. Fuskarsu kuwa ta sha kwalliya irin wadda amaren zamani suke yi. Kai masu karatu dai sai abin da kuka gani. Ga wani ɗan ubansu na takalmi da suka sha masu sheƙin gaske. ‘Yan uwa sai ɗaukar hotuna suke yi tare da su. Ana cikin ɗaukar hoto ne sai ga Ya Muhsin riƙe da Yaya Mahmud. Wow! Mutumin naku fa ya kashe kala wallahi. Shi ma ya ci ado cikin wata farar shadda mai sheƙi mai maiƙo. Ga kuma kyawu, ta sha sirfani na alfarma. Ya murza baƙar hula a kansa mai wacce ake kiranta da suna President. Hannunsa ɗaure da baƙin agogo mai kyan gaske. Haka ma ƙafarsa. Tun da ya shigo su Nur yake kallo don sun yi matuƙar burge shi. Yaran sun ƙayatu da kyau sosai. Ya Sultan ya katse masa tunani da faɗin, "Ango, shiga ɗauka da kai, dama tun ɗazu kai muke nema mu ɗauki hoto da kai." Ɗan murmushi Yaya Mahmud ya yi ya ƙarasa wajen ƙannen nasa da ke tsaye. Ya Suraj yana gefensu, shi ma ya tsaya a ɗayan ɓangaren, suka ɗauki hotuna duk suka saka amaren nasu a tsakiya. Bayan an ɗauke su sai kuma aka ɗauke su su biyu, shi da Dina da kuma shi da Nur. Daga nan dai aka yi ta ɗaukar hotuna. Ni ma daga nan ba a bar ni a baya ba. Haka na salallaɓa kusan ta wajen Anti Bili na ɗan leƙo da kaina. Ita ma ta yi matuƙar kyauta sosai cikin kwalliyarta ta alfarma. Ina ma duk wanda za a yi ma kishiya ta ɗau kyakkyawan hali irin na Anti Bili. Tabbas da ta more da mijinta, kuma da mijinta ya girmama ta fiye da yadda take tunani. Allah ya sa mu dace, amin. Bayan an gama hidimar ɗaukar hoto aka ci gaba da shagali har zuwa dare. Ƙarfe 8 aka shirya amare tsaf cikin jan kayayyakinsu. Ƙamshi suke yi mai daɗi.
Ga kuma uban kuka suna sharɓa. Tunda suke ba su taɓa rabuwa da junansu ba ko da da wuni ɗaya. Tunda suka girma suka yi wayo suna tare da juna. Face yau da ranar aure zai raba su. Sauƙinsu ma suna kusa da juna sosai. Gefe guda kuma kowa tana fargabar kasancewarta matar Yaya Mahmud. Falon Dadi aka kai su inda dukkan iyayen maza da mata suke zaune. Da yake falon babba ne kuma duk yarinyar da za a aurar sai an mata wannan taron na dangi a wajen nasiha da kuma yi mata faɗa. Tunda aka fara yi musu faɗan suke kuka kamar waɗanda ransu zai fita. Wasu ma da yawa a falon kukan suke yi saboda tuna abubuwa masu yawa a baya. Haka dai aka yi musu nasiha sannan aka ɗauke su aka kai su gefen iyaye mata su ma saboda su yi musu nasiha. Da aka kai su wajen mama, kasa magana ta yi saboda kuka. Dole aka yi mata uzuri aka fito da ita zuwa wajen ɗakin mami. Ita dai ta ɗan yi musu kaɗan, ita ma kuka ya ci ƙarfinta. Daga nan aka fito da su sai mota suna ta kuka da faɗin ba za su je ba. Sun fasa auren su a bar su a wajen mama za su zauna. A nan ba don su wai ba sa son auren. Haka suka yi ta sambatu da kuka mai ban tausayi. Ba yadda za a yi a fasa, don haka aka ɗauke su aka zura su a cikin mota sai gidan mazajensu da ke nan cikin unguwar tasu. Kowa gidanta aka kai ta. Bayan wasu 'yan mintuna gidajen nasu suka yi tsit. Gara ma wadda aka kai ma Yaya Mahmud an haɗa su da Anty Bili. Amma duk da haka gidan tsit yake kamar babu kowa. Daga Dina har Nur sun kasa motsi daga gadon da aka ajiye su, kowacce tana fargabar abin da zai biyo baya. Shi ya sa suka yi zamansu a gadajensu nasu suna ci gaba da kukan nasu kamar yadda suka saba. A hankali aka turo ƙofa aka shigo ba tare da an yi sallama ba. Tana lulluɓe cikin lafayarta tana rusar kuka. Jingina ya yi a ƙofar ya harɗe hannayensa a ƙirji idanunsa ƙyam a kanta. Zuciyarsa cike take da fargaba, ba ya son hankalin yarinyar nan ya tashi. Ya kuma san tabbas tana ganinsa komai zai iya daƙulewa. Saboda zatonta sabon al'amari mai ban mamaki za ta shiga. Tun ɗazu ta ji motsin buɗe ƙofa, amma firgici da ruɗani sun hana ta ɗagowa, jikinta sai rawa yake yi. Gabanta kam dukan tara-tara yake yi ba ma uku-uku ba. Sun kai mintuna 30 a haka babu wanda ya yi wa wani yunƙuri ya ga ɗan uwan nasa. Har ya buɗe ƙofa zai fice sai ya tuna da wani furuci da Dadi ya masa. Ya fitar da wani huci mai zafi daga bakinsa tare da cije leɓensa na ƙasa da na sama. A hankali ya taka zuwa bakin gadon ya zauna kamar mai zama a kan wuta. Nan ma shiru ya yi bai yi mata magana ba. Ita ko amarya wani sabon ruɗani ta shiga da jin angon nata zaune a kusa da ita. Sai hawaye yake zurara a kumatunta. A hankali ya furta, "Ki cire wannan abun ki sha iska mana." A rikice ta ɗago don jin muryar Yaya Mahmud. Ja da baya ta fara yi tana girgiza kai ga hawaye share-share a cikin idanuwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambata kafin ta farga tuni ta sassanƙame a gurin. Da sauri ya tallafo ta don tana niyyar faɗawa daga kan gadon. Girgiza ta ya fara yi yana kiran Nur, Nur, Nur. Ina Nur ta yi nisa ba ta jin kira. Da sauri ya ciro wayarsa daga aljihu ya fara kiran Bili. Minti 5 ta iso ɗakin a ruɗe, ganin Nur a sassanƙame a jikinsa sai ta ƙara firgicewa. Ta shiga tambayarsa lafiya, bai ba ta amsa ba ya ce ta ɗauko masa Alƙur'ani mai girma. Da hanzari ta koma ɗaki ta ɗauko masa.
Ya kwantar da Nur saman gado ya karɓi Alƙur'ani ya fara karatu. Fizge-fizge ta fara yana miƙa wa Anty Bili Alƙur'ani. Ci gaba da karatun ya yi shi kuwa ya riƙe Nur. Ta fara magana cikin wata irin murya mai rikitarwa. Ku daina ƙona mu, ku daina ƙona mu, mun zo taya ta murna ne da samun gwarzon namiji irin ka. Lallai ta yi dace da samun miji na gari. Yaya Mahmud ya yi tsaki, to haka ake taya murnar? Sai ku zo ku sassanƙame yarinya. Wai ku ba za ku bar jikinta ba ne? Shiru suka yi ba su ba shi amsa ba. Ya miƙa hannu ya karɓi Alƙur'anin zai ci gaba da karatu. Da sauri ta tashi ta yi wata atishawa alamun sun fita kenan. Yaya Mahmud ya yi tsaki yana faɗin, da ku tsaya mana. Ko da Nur ta dawo sai ta ganta jikin Yaya Mahmud. Da sauri ta tashi ta je kan Anty Bili tana mai rusa kuka. Anty, don Allah ki rufa min asiri, na shiga uku ni Maryam. Don Allah ki ce mafarki nake yi ba gaske ba ne. Ya za a yi na auri Yaya Mahmud bayan duk mama ce ta haife mu? Don Allah ki gaya min gaskiya. Ta ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi. Ita ma Anty Bili kuka take yi yayin da Yaya Mahmud ke zaune kamar gunki. Gaba ɗaya kansa ya cunkushe. Ina ma su Daddy su haƙura su janye wannan shirin nasu. A firgice ya dawo da hankalinsa a kan Nur don jin ta ƙwalla wata ƙara mai ban tausayi da firgitarwa. Jikinta sai rawa yake yi, Anty Bili riƙe take da ita tana kuka. Yaya Mahmud ya karɓe ta yana ci gaba da yi mata addu'o'i. A hankali zufa ta fara keto mata a dukkanin sassan jikinta, sai kuma jikinta ya yi laƙwas. Anty Bili ta fashe da kuka tana faɗin, "Yaya ta mutu, mun shiga uku." Bai ce mata komai ba don shi ma nasa hankalin a tashe yake. Ya ma rasa wane irin mataki ya kamata ya ɗauka. Dabara ta faɗo masa. Anty Bili ta tashi ta fita da hanzari, waya ta ɗauko ta kira Yaya Fahad cikin ruɗewa ta ce ya zo. Babu ɓata lokaci ya iso gidan, dama shi ma hankalinsa a tashe yake. Ya san dole Nur ta shiga ruɗani na sabon al'amarin da za ta gani. Shi ne ya yi ƙoƙarin kiran likita. Lokacin da likitan ya iso har sannan Nur tana jikin Yaya Mahmud a sume. Babu ɓata lokaci ya saka mata abin da zai taimaka mata wajen jawo numfashinta, sannan ya yi mata wata allura ya liƙa mata ƙarin ruwa. Yaya Mahmud ya ce, "Yaya dai, Doctor Dr. Ashir, me yake faruwa?" Kar ka damu, kar ka damu, mu ba ta awa ɗaya insha Allahu za ta dawo daidai. Ta shiga ruɗani ne ma yanzu shi ya sa bugun zuciyarta ya buga da ƙarfin gaske. Amma komai zai daidaita insha Allahu. Haka suka zauna jugum-jugum. Haka suka zauna jugum-jugum sai ka ce gidan mutuwa. Awa ɗaya tana cika Nur ta fara numfashi sama-sama. Doctor ya sake yi mata wata allurar. A hankali kuma sai numfashin nata ya fara daidaita. Barci ya yi awon gaba da ita. Doctor ya ce, "Alhamdulillah, yanzu komai normal, tana barci ne. Zuwa lokacin da ruwan zai ƙare sai ku cire mata. Ni bari na wuce gida, sai anjimanku." To Allah ya kai mu Doctor, mun gode fa, mun gode sosai, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. Sai da suka raka shi ya shiga mota, daga nan Yaya Fahad shi ma ya shige mota ya tafi gidansa. Yaya Mahmud kuwa ya dawo. Ɗakinsa ya wuce ya yi shirin bacci sannan ya sauko ƙasa ɗakin Nur. Anty Bili tana zaune a bakin gado. Yana shigowa ta miƙe tsaye ya bi ta da kallo yana faɗin, "Ina kuma zuwa za ki fita kenan?" Ta ɗan marairaice fuska, "Zan je na kwanta mana my handsome, tunda na ga ita ta samu bacci." Ya ɗan matsa kusa da ita, "Haba Bili na, in ce a nan za na ce ke ma a nan ai za ki kwana." Ido ta zaro waje, "Kai, idan na ce zan kwana a nan sai kuma kai ka yarda?" Cikin mamaki yake kallonta, "Me yasa zan ƙi yarda to?" ‘Yar dariya ta yi tana tafiya saboda Bai dace ba mana, ta ƙare maganar tana faɗa masa. Murmushi kawai ya yi yana girgiza kai. Bayan wasu 'yan mintuna ya bi bayanta. Ya taɓa ƙofar tata ya ji a kulle gam. Dawowa ya yi ɗakin Nur. Tsaye yana bin Nur da kallo, duk da ya ƙare mata kallo ga rama kamar kara yanzu ta dawo ta rame. Sai kuma ya ɗan share zufar da take goshinta ya je ya ƙara mata AC sannan ya dawo gefen gado ya kwanta. Washe gari da asuba ya tashi ya tafi masallaci. Washe gari da asuba ya tashi ya tafi masallaci. Bai tada ta ba, ita kam tana baccinta. Dama tun da ya cire mata ƙarin ruwan ta sake canza salon kwanciyarta. Alamun barci ya yi mata daɗi kenan. Ko da ya dawo daga sallah bai koma ɗakinta ba sai ya wuce ɗakinsa. Sai wajen ƙarfe 7:12 Nur ta farka, ta tashi ta yi wanka sannan ta yi sallah asuba. Tana idarwa ta shirya cikin siket da riga, ta zura dogon hijabi. Sai da ta fara leƙowa falo sannan ta ga babu kowa sannan ta fito cikin sanda ta bar gidan. Sai gidan Dadi. Ko da ta isa can ma duk suna ɗaki suna bacci. Kai tsaye ta nufi ɗakin su ta wuce ta kwanta ta fara bacci don dama baccin da ta yi bai ishe ta ba. Anty Bili ta gama haɗa breakfast tsaf. Laure mai aiki ta gyara gidan aka fesa masa turare mai ƙamshi. Ɗakin Yaya Mahmud ta nufa don gyarawa. Ta yi turus don ganin sa a kwance yana bacci. Ta ce ba dai mutumin nan a nan ya kwana ba, ta faɗa tana mai ƙarasawa bakin gadon. Ta san halinsa sarai, baya son ka tashe shi da hayaniya. Don haka sai ta ɗan ja hancinsa ya ɗan motsa kaɗan, ta sake jan hancin nasa sannan ya buɗe ido yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Agogo ta nuna masa ya tashi zaune yana miƙa sannan ya ce, wai lokacin har ya kai haka? I mana, ya yanzu ka tashi kawai ka yi wanka shine abin da ya fi dacewa. Ƙafafunsa ya zuro ƙasa tare da saukowa har ya kai ƙofar banɗaki sannan Bili ta ce, wai a nan ka kwana kenan? Juyowa ya yi yana kallonta, bai ce mata komai ba ya shigewarsa banɗaki. Kai ta girgiza kawai, ita kam ba ta son irin wannan abu na Yaya Mahmud da za ka tambaye shi abu ba zai baka amsa ba sai a lokacin da ya ga dama. Gadon ta fara gyarawa, daga nan ta gyara ɗakin tsaf, ta ajiye masa kayan da zai sa bayan ya fito daga wankan. Ɗakin Nur ita ma ta nufa. Ɗakin ta tura ta shiga sai dai ta ga babu kowa a ɗakin. A zatonta bayi ta shiga, don haka ta fara karkaɓe mata gadon. Har ta gama gyaran ɗakin ba ta ga ta fito ba. Bakin banɗakin ta je tana faɗin Nur, Nur, wankan ya isa haka mana. Shiru babu amsa, ta ƙara kiran Nur Nur sau biyu. Shiru babu amsa, da sauri ta tura ƙofar bayin. Wayan babu kowa. Da gudu ta fito sai ɗakin Yaya Mahmud. Yana tsaye gaban madubi yana gyara kwalliyar rigarsa. Anty Bili ta ce, Yaya Mahmud, Nur fa ba ta cikin gidan nan. Bai fasa abin da yake yi ba, idonsa yana kan madubi. Ya ce, kamar ya ba ta cikin gidan nan? Haba, ta ya ma hakan zai faru? Kuma kin duba ɗakin nata? A'a, na duba ɗakin nata, gaskiya babu kowa a ɗakinta. Na kuma duba duk inda ya dace amma ban same ta ba. Sai a sannan ya juyo, to ina ta shiga? Ina zan sani yaya, ka san Nur za ta iya fita fa sarai. Kafin ta ƙarasa ya fito, kafin ta ƙarasa maganar tata ya fito, ita ma baya ta take masa. Lungu da saƙo na gidan suka shiga dubawa amma babu Nur, babu alamarta. Hankalin Yaya Mahmud ya tashi ya ce, ina yarinyar nan kenan za ta shiga? Anty Bili ta ce, ko dai gidan Dadi ta wuce, ka san kaɗan daga cikin aikin Nur. Kai tsaye gidan Dadin ya nufa, tun daga gate ya fara karo da Mubarak za su tafi wajen aiki.
Suka gaishe shi, bai amsa ba ya ce musu, Nur ta zo gidan nan? Sai da suka kalli juna sannan suka dawo da kallonsu gare shi. Mustapha ya ce, "Ya Mahmud, Nur kuma? Me zai kawo ta cikin wannan gidan kuma?" Ya haɗe fuska. Ya ina tambayar ku kuma za ku dawo min da tambaya. Sun san halinsa sarai, don haka suka ce wallahi ba su sani ba, sai dai su koma ciki su tambaya masa. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.